Sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangare namu na labarai. Shugaban 'yan sandan Najeriya ya dakatar da Abba Kyari daga aiki. Speto Janar na 'yan sandan Najeriya IGP Umar Alkali Abba ya nemi a dakatar da Abba Kyari daga aikin ɗan sanda bisa zargin karɓar cin hanci da 'yan sandar Amurka ke masa. Haka zalika, IGP ɗin ya kafa wani kwamitin na mutum huɗu ƙarƙashin jagorancin DIG Josephine Egeboneke, wanda zai binciki zargin da ake yi wa Abba Kyarin, mai mukamin mataimakin kwamishinan 'yan sanda kuma shugaban tawagar tattara bayanan sirri ta Police Intelligence Response Team, IRT. Usman Alkali ya bayar da shawarar dakatarwar ce cikin wata wasiƙa da ya rubuta wa hukumar kula da harkokin 'yan sanda a ranar Asabar, yana mai cewa mataki ɗaya ne daga cikin matakan ladabtarwa na rundunar 'yan sandar. Ana zargin Abba Kyari da karɓar rashawa a hannun matashin ɗan Najeriya kuma mazaunan Amurka mai suna Raymond Abbas, wanda aka fi sani da Hushpuppi, domin kamawa da kuma musgunawa wani abokin harkarsa. Sai dai Kyarin ya musunta wannan zargin. Hushpuppi ya bayyana cewa ya baiwa Kyari rashawa ce yayin da hukumar tsaron FBI ta Amurka ta kama shi bisa zargin aikata damfara da zamba a kan wasu kamfanoni da ɗaiɗaikun al'umma. Sai dai rundunar ta ce har yanzu tana ɗaukar Abba Kyari a matsayin marar mai laifi har sai bincike ya tabbatar da laifin da ake zargin nasa.